Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla, mita 93.1 Arewa Rediyo.
Jama'a na gare mu saurara, yau an fara shirin Mu Tattauna a Arewa Rediyo, gashi yau ta fara shirin Mu Tattauna.
Mita 93.1 su ne ka shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
To an fara shirin tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Arewa Rediyo Allah amfana.
An fara shirin Mu Tattauna.
Su suka shirya shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
To jama'a duk sai mu saurara.
An fara shirin mu tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Da sunan Allah mai mun kyauta.
An fara shirin Mu Tattauna.
Yayi babana yayi babata.
An fara shirin Mu Tattauna.
Taimaka mana sarki zan yi waƙata.
An fara shirin Mu Tattauna.
Zan waƙe shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ƙara salati gun Rasulillah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Aminatu manzo daga Abdullah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ya manzo muku tare Nurullah.
An fara shirin Mu Tattauna.
Bibi na abba gurin nana.
An fara shirin Mu Tattauna.
Sashen Hausa hirinku ya tsaru.
An fara shirin Mu Tattauna.
Jama'a duk gasu mun jeru.
An fara shirin Mu Tattauna.
Mun san inda mun ji mun karu.
An fara shirin Mu Tattauna.
Ko an fara shirin Mu Tattauna.
An fara shirin Mu Tattauna.
Shugaban sashen Hausa mu gode ma.
An fara shirin Mu Tattauna.
Shehu Bala Allah ya saka ma.
An fara shirin Mu Tattauna.
Shehu Bala ka bara a ta.
Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, lale marhabin da kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Mu Tattauna, wanda a cikinsa za mu tattauna batutuwa na gida da na ƙetare kamar yadda muka saba. Ga muga Baba Bash yan Bash mai fashin baki. Baba, maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu sauraro. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Na yi gudun fanfalaki DJ tun daga Ƙofar Ruwa har zuwa Arewa Rediyo na biyu shataletalen titin Dangi na tsallako Farm Center.
A kar?
Eh, ana je asibitin Dan Gubuci, kin san Dan Gubuci? Baka nake mota Ne.
To.
Kin san suma wajen su tamkar asibiti yake.
A asibiti ne.
Asibiti ne ko? Duk wanda ka gani ko da shi tasa bata kai shi ba, ta abin hawansa ta kai shi.
Kwarai.
Eh, ƙwarai da gaske. To muna godiya ƙwarai da gaske DJ. A jiya Lahadi na ƙare ƙinin tabbatar da cewa ba wai na ƙasa-ƙasa ba ne a cikin al'umma suke jin shirin Mu Tattauna. Manya ma waɗanda suke da raunaka, waɗanda suka riƙe mukamai na gwamnati, waɗanda suka yi minista, suka yi gwamna sau biyu a Kano, da duk wani mukami da ake tunani za a riƙe, Malam Ibrahim Shekarau ya riƙe, kuma banda sarauta gashi shuɗin jini, abin da Bature ke cewa blue blood. Dan duk wanda aka ce jininsa shuɗi ne, to jinin sarauta ne, ba irin jinin mu ba ne jajawur kamar ɗaya daga cikin darar da waɗannan abokan kawo mana ziyara suka sanya. A'a, mu jinin mu ja ne, jinin masu sarauta blue ne, shine Bature ke cewa blue blooded personality. To mun yi wato kusan haɗuwa da Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, gashi sanata, gashi ya yi minista, ga gwamna har sau biyu, gashi Sardaunan Kano wanda marigayi babban mu Alhaji Ado Bayero ya naɗa shi, kuma har yanzu sarauta na kan shi, kuma da ka gani kasaita. Mun haɗa ɗaurin auren gidansu marigayi Muhammad Garba, akwai Bashir Ishaq Garba kanan mu wanda ya aurar da 'ya'yansa guda biyu a jiya. A nan Wasu daga cikin mukarraban malam suka gabatar da ni. Malam ya ce ai ba sai kun gabatar da bashi ba. Ni abin sai bani mamaki jiya DJ in yi shiru in ji abin da Sardauna zai faɗa, sai ce ai shirin mu tattauna in dai ina Kano, Malam Bashir, shirin ka baya wuce shirin ku da kai da mai abbata. Na ji daɗi ƙwarai da gaske saboda na yadda iyayen al'umma waɗanda suke da kima da natija da mutunci a cikin al'umma irin su Malam Ibrahim Shekarau sun tabbatar mana cewa suna mana murna ta bikin cika shekaru 10 da kafa Arewa Rediyo. To muna godiya ƙwarai da gaske. Jiji ya ce kuma a mika gaisuwarsa, gashi na mika. Na yi imani idan malam yana gidansa yanzu a nan Mundubawa tare yake da mu a cikin shirin mu tattauna, dan Yakubu Yarima, ɗaya daga cikin manyan kadimansa, ya tabbatar mana da cewa malam namu ne. Sarkin Zabarmawa ma da ke nan Kano na zaune kusa da malam a jiya wajen ɗaurin auren, ya ce shi ma yana tare da shirin mu tattauna. Ya ce ka bari mu gaya muku ta mai hankali, ba wanda baya tare da shirin mu tattauna. To muna godiya ƙwarai da gaske. Jije ga bakin mu guda biyu da suka yi tattaki, akwai Rabilu Surajo, ya sunan ɗan?
Ja'far Adam.
Akwai Jafar Adam.
Marabanku.
Sun yi tattaki tun makonni 2 da suka wuce, sun je sun same ni a fage, suka ce sun zo ne su yi mana murna cika shekara 10. Na ce a'a, ai zuwa da kai ya fi sako.
A madalla.
To ga su a studio ɗin Arewa Radio. Me muke ciki, DJ?
To masu sauraro, lale marhaban. Daga cikin manyan labaran da muke tafi da su akwai batu da aka kwana da shi, musamman na game da jana'iza ta marigayi
Ayatollah.
shugaban
addini
addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei.
Ayatollah Ali Khamenei, Allah ya
Wanda kusan shine babban labari da ya ɗauki hankalin duniya a cikin ƙarshen makon nan.
a makon da ya gabata
Kawo yanzu ana ci gaba da halartar ita wannan jana'iza da makoki da ƙasar ta ayyana cewar za a yi mako guda ana makoki.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da yawa wanda suka ta'allaka da shi wannan makoki da ake gudanarwa a Iran. Jana'iza ce tara mutane da ba a taɓa ganin yawan al'umma irin ta ba, misali a dai wannan zamanin da ake ciki. Sannan kuma Iran an yi itifakin cewar tana amfani da wannan dama wajen aika wa duniya wani muhimmin sako.
sako, Kwarai da
To amma kafin mu je ga yi wa ita wannan jana'iza karatu filla-filla, misali mata ya ko ko a teburinku na fashin baki, me kuka kalla? Me yasa Iran ta zaɓi wannan lokacin a yi jana'izar, ba a yi ta a tun farko ba?
To gaskiyar magana, lokacin da Ali Khamenei, wanda kuma daga lokaci ne aka naɗa Ayatollah Ali Khamenei, ko shi a wancan lokaci ba ranar da ya mutu aka binne shi ba, saboda abubuwa suna da alaƙa da shirye-shirye, saboda su kin san ƙasa ce wadda ta ginu akan tsari wanda suka yi shi na jagororin juyin juya hali. Kuma ɗaukar lokaci da ake, ko da an naɗa magajin Ayatollah Ali Khamenei, ɗan shi kenan, to akwai abubuwa da ake dubawa na tsarin yadda ake tafiyar da harkokin mulki da yadda Iran za ta kasance, saboda sai sun duba abubuwa da yawa. Ba wai don shi musulmi kamar yadda aka san shi a duk inda yake, musulmi baya aje gawarsa ta ɗauki wani lokaci. To amma su kuma bisa ga tsarin yadda abin ya kai labari, akwai yanayi da gwamnati bayani a jaridar Tehran Times, wanda kuma na gani sun ƙara faɗaɗa bayaninsu. Akwai jarida ta Washington Post da New York Times, su ma suka buga labarin waccan hira da aka a shekarun 1980 da marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda su shugabannin jagororin juyin juya hali suka ce kada duniya ta yi mamakin mu in mun jinkirta jana'izar wani babban mutum wanda muke ganin ikonsa.
Da irin girman yanayin yadda ya jagoranci ƙasa a doro irin na addini, suka ce mukan tsaya mu duba abubuwa a cikin gida, a ƙwaryar gida, wato abin da ake kira top echelon, wato wannan ƙwaryar mulkin da ake gani. Amma kuma da yawa abubuwan da Ayatullahi Khomeini ya bari da kuma waɗanda suka gaje shi lokacin da aka yi jana'izarsa, wadda jana'iza ce wadda aka yi ittifaki a lokacin da aka yi jana'izar Ayatullahi Ali Khomeini, ba Ayatullahi Ali Khamenei ba, wancan Ayatullahi Ali Khomeini, ba taɓa ganin jana'izar da ta ja taro na dandazon 'yan ɗan adam a duniya kamar shi. Abubuwa ne da suka ba duniya, don har gobe ana da jana'izar Ayatullahi Ali Khamenei. Kuma abinda su mahukuntan ƙasar suka ce, muna da wasu abubuwa da suke da alaƙa da sirrinmu wanda kuma ba ma buɗa shi mu gaya wa duniya. In kun gama mun ɗauki lokaci wajen binne gawar mu, to kada mutane su yi tsammanin ko mun sauka daga ka'idar yadda ake binne gawar musulmi a duniya. Muna da tsare-tsare, akwai abubuwa da muke duba, akwai maganganu da ake tattauna su, akwai wasu abubuwa da muke ɗauka na ibada wanda muke ganin a tsarin mu, a irin tafiyar mu, sai mun kammala waɗannan abubuwan ƙarshe sai mu sa rana. Amma kamar yadda aka faɗa a wancan lokaci da aka yi jana'izar Ayatullahi Ali Khomeini, wato abubuwa da yawa waɗanda suka biyo baya waɗanda suke da alaƙa da sirrin su 'yan gwagwarmaya ciwon juya hali, suka ce kada duniya ta yi tsammanin za mu fito mu gaya duniya ga abin da muke ko kuma ga dalilin da ya sa, amma mu muka bar sirrinmu a cikin zuciyarmu, saboda muna da tsare-tsare, kuma tsari ne na shugabanci wanda ake naɗa wanda zai zama spiritual leader, shugaban addini a Iran. Saboda haka duk wani abu da za a yi, mun san dai mutum idan ya mutu, kamar yadda bayanan suka biyo baya a wani lokaci, ba aje shi za mu yi ba a ce shi kenan ba za a binne shi ba. Duk wanda yake da rai in ya Allah, to ƙarshen shi ƙasa wadda ake binne kowa nan za a binne shi. Saboda haka suka ce babu wani abu a jiki illa iyaka tsare-tsaren mu ne ya kawo muka ɗauki wannan